Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal, shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya da kuma hanyar da za a sarrafa su cikin sauƙi in Allah ya yarda, ka haɗa maganinka a cikin gidanka da kanka ba kuma tare da wata wahalar komai ba. In Allah ya so ya yarda, zan yi magana ne akan wata lalura wacce take yawan damun mutane, matuƙar damu, wato ciwon ƙoda, kidney. Wannan matsalar ta zama ruwan dare kuma ta kai wani level wanda idan har mutum ya kamu da wannan matsala, to fa in dai shi bai kasance mai kuɗi ko mai wani abu ba, to fa sai dai ya mutu. To a sakamakon haka muka yi amfani da wannan damar muka lalubo hanya mai sauƙi da za a iya magance wannan matsala in Allah ya so ya yarda. Dukkanin wanda ya samu kansa a cikin irin wannan yanayi, hanyar da zai iya magance ta shine, da farko za a nemi, akwai wato wani tsiro wanda ake kira rai ɗore, ko a ce masa sanga-sanga, ko a ce masa rai-rai, ko a ce masa tafasar Masar. Shi dai tafasar Masar yana yin wasu ‘'ya'ya masu ainihin kama da tafasa. To sai mutum ya sa a samo masa waɗannan ‘'ya'yan rai ɗore, sai a zo a ɗora su a wuta da tukunya, sai a soya su kamar yadda ake soya aya. Idan suka soyu sama-sama ba su ƙone ba, sai a san yadda za a yi a daka su, a yi garin su. Sannan sai a nemo ‘ya'yan kankana, a shanya su su bushe, sannan su ma a daka, sai kuma a haɗa su waje ɗaya.
Ko mu ɗan dakata.
Idan aka haɗa su ɗin, sai ya zamana an cakuɗa su, in son samu ne yawan su ya zo ɗaya. Daga nan sai a riƙa ɗiba ana kwaɓawa da zuma, ana amfani da shi sau biyu a rana. Za a cika ƙaramin cokali, sai a kwaɓa da zuma daidai yanda ake buƙata, a sha da safe, a sha da yamma. To in Allah ya so ya yarda, za a rabu da wannan matsalar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.